Don haka layya wajibi ce ga duk wanda Allah ya yassarewa, ya kamata ya yi layya. Dole ce akan kowa. Yanda ake rige-rige, wannan ta sai iPhone kaza, ni ma sai na siya, wannan ta sai Samsung kaza, ni ma sai na siya. To da haka muke rige-rigen gurin layya ma, kiga waccan ta yi kaza, ki ma sai kin yi layya da aikin alkhairi, da mun fi haka a gurin Allah. To ya kamata a dinga ganin mu muna rige-rige a gurin aikata alkhairi. Don haka jama'a, layya wajibi ce akan mace budurwa da mata aure da bazawara, mutukar kina da yanda zaki, kina da hali. Kar ki tsaya jiran wai sai an baki ko miji ko na kyauta sannan zaki wa Allah hidima. A'a, mu dinga tsayawa muna kallon Ubangiji. Allah da yake mana shi zamu yi kuma zai ƙara mana, kuma kanmu muka yi wa. Don haka layya wajibi ce, ya kamata duk a yi harama, kowa ya fito da abin da yake da shi ya yi layya. A cire son zuciya da Allah, a tsaya a bi Allah da gaskiya. Layya wajibi ce ga dukkan wanda Allah ya bawa hali. Wajibi ce, ta zama dole akan wanda yake da ikon yin ta. Jama'a, mata da maza, budurwa da mata aure, da yaro da babba, in dai Allah ya hore maka kana da yanda zaka, to layya ta zama maka wajibi. Dan yanzu mutane kuɗi fa akwai su na yin layya, amma sai mutum ya ƙi, ya ce ba zai ba, ai bata hau kansa ba, idan ba a yi a gidansu ba, kuma a'a, idan ba a kawo maka kyauta ba za ka yi ba. Wannan kuskure ne. Duk wanda ma yake da waya mai tsada, bata zama dole ba a kansa akan layya, ko yake da yanda zai yi. In dai kana da hali, layya fa ta zama wajibi. Allah da ya baka wannan kuɗin shi fa za ka yi wa, kuma kanka za ka yi wa. Don haka ya kamata a sani layya fa tana cikin ayyuka na alkhairi a cikin addinin Musulunci. Wani baya tara arzikin wani, wani baya tara abincin wani, wani baya tara ɗaukakan wani. Abin da Allah ya tsara maka shi zai same ka. Bawa wani ba zai hana wane ya samu ba. Allah shi yake bawa wanda ya so a san da ya so. Don haka babu buƙatar ka tsaya kana jayayya da ikon Allah. Wa ya aike ka hassada da ɓata kanka lokaci? Bayan ka san Allah shine mai yi, kuma ka san Allah nan wadatacce ne a bisa kan komai. Ya kai mai hassada, ka hutar da kanka. Wallahi duk wani haske idan ba na manzon Allah ba ne, duhu ne. Annabi shi kaɗai ne hanyar tsira. Annabi kawai zaka so Allah ya so ka. Ba mu da wani madafa fa sai manzon Allah. Ka riƙe Annabi Muhammadu, ka koya wa zuciyarka ƙaunar manzon Allah. Ka ji an ambaci manzon Allah kamar zaka cire ruhinka ka bayar, shine soyayya. Wa zaka so bayan ga manzon Allah? Wane ne yake da Allah? Ba wani mai garanti fa sai manzon Allah. Annabi shi kaɗai ne hanyar tsira. Ƴan uwa, wallahi mu saki kowa mu kama manzon Allah. Kana akan tsayuwar Arfa ga waɗanda Allah ya bawa iko suke can. Ya kamata mahajjata ku sani, duk wanda Allah ya bawa iko ya samu kansa a wannan guri, to ya sani ba wayansa ba ne, ba dabararsa ba ne. Ya amsa kira na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yin Allah ne. To ya kamata ka tsaya ka yi abin da yake gabanka. Musamman maza, kada ku yadda wasu mata su ɓata muku ibada ko su shagaltar da ku da ƙyale-ƙyale, domin akwai matan da aka faɗa cewa suna amfani da wannan dama suna ɓata wa mahajjata aikinsu. Ka tsaya ka yi abin da ya kai ka. Ka tsaya ka yi abin da ya kai ka. Kada ka yadda wata mace ta ja hankalinka ko gane-gane ko wani abubuwa da za su sa ka ɓata ibadarka. Yawwa, domin kuwa lokacin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya gina wannan ɗaki na Ka'aba, to dama foundation ne wanda Allah ya riga ya tsara shi a gurin mala'iku, an gina ta, sai Allah ya sa ya bi wannan foundation ɗin ya kuma gina ta. Da ɗansa Annabi Isma'ila, Allah ya ƙara masa yadda, shine wanda yake bashi wannan bulillika suke bin wannan foundation na gini da mala'iku suka yi na Ka'aba. Wanda bayan sun kammala gina wannan Ka'aba, Allah ya umarce shi da ya hau kan dutse ya yi kira ga cewa mutane su zo su amsa kiran Allah, su zo su yi aikin hajji a wannan ɗaki mai tsarki. Wanda Allah ya isar da wannan kira nasa, duk wanda Allah ya ce sai ya zo yi aikin hajji, dama wannan kira ya amsa, ko yana cikin tsatson iyayensa ne, sai ya amsa wannan kira kuma sai ya zo ya yi. Allah ya sa muna da rabo baki ɗaya. To don haka in Allah ya sa ka amsa wannan kira kana da rabo, to ka sani wani nau'i ne daga cikin rukunai na musulunci guda biyar. Rukunan musulunci guda biyar akwai a cikinsa akwai hajji da zakka, su ne waɗanda sai Allah ya yassare maka. To don haka kada ka yi wasa da wannan dama, ba kowa Allah yake ba wannan damar ba, kai da ka samu to ya kamata ka tsaya ka san yadda za ka yi ta, kamar yadda ake ta bita ake ta koyawa mahajjata.